Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaranmu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da wani labari mai muhimmanci daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda shugaban ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana cewa wani sabon ra'ayi game da rikicin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Falastinawa. Khamenei ya yi magana kan harin da sojojin Iran suka kai wa Isra'ila, wanda ya ce ƙaramin hukunci ne dangane da ayyukan Isra'ila a yankin Gaza. Wannan kalaman na Khamenei sun zo ne bayan har-haren da Isra'ila ke kai wa yankunan Falastinawa a Gaza. Ayatollah Khamenei, babban jagoran Iran, ya ce harin da ƙasarsa za ta kai wa Isra'ila kwanan nan wani ɗan ƙaramin hukunci ne idan aka kwatanta da abin da suka yi wa Falastinawa. A cewarsa, wannan hari wani saƙo ne da Iran za ta aika wa Isra'ila, inda daidai da cewa ba za a ƙyale Isra'ila ta ci gaba da cin zarafin Falastinawa ba ba tare da ɗaukar mataki da ƙasashen yankin ba. Khamenei ya yi wannan magana ne yayin wani babban taro na addini a Tehran, inda ya bayyana cewa Iran za ta ci gaba da goyon bayan Falastinawa har sai an tabbatar da 'yancinsu. Ya kuma ce wannan harin yana da nufin nuna wa Isra'ila da dukkan abokan gaba cewa Iran ba za ta zuba ido tana kallon ana cin zarafin 'yan uwanta musulmai ba. Kalaman Ayatollah Khamenei sun ƙara zafafa rikicin da ke gudana tsakanin Iran da Isra'ila, wani ke barazanar kawo wani sabon yanayi a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan hari da aka yi ya kuma nuna cewa Iran tana da niyyar tsayawa tsayin daka wajen kare Falasɗinawa. Amma tambayar ita ce, shin Isra'ila za ta ɗauki martani ko kuma za a samu wata hanyar warware rikicin cikin lumana? Muna ci gaba da bibiyar wannan labari kuma za mu kawo muku sabbin labarai game da shi. Ku kasance tare da mu, kada ku manta ku danna subscribe da kararrawa don samun wasu sabbin labaran da za mu dora. Mun gode, sai anjima.